Bayan kyakkyawan nazari da kuma fahimtar trade ɗin da student ɗina suke tura min domin in yi musu review, babban abin da na figuring out ɗin matsalar beginner traders, abin da ya sa da yawa suke yawan yin failing trade ɗinsu, shine kana yin marking ɗin POI ba daidai ba, musamman ma decisional order flow. Domin yawanci beginner traders suna marking ɗin decisional POI ba daidai ba. Wannan shine dalilin da ya saka yawanci kana shiga trade a decisional POI, sai ga trade ɗin nan naka yayi failing, kasuwa ta yi cire ka a stop loss, sannan kuma ta yi mitigating ɗin wani level ɗin da kai marking a matsayin smart money trap, amma kuma ga kasuwa ta yi respecting ɗin shi, kuma kasuwa ta je take profit ɗinka. Wannan abin yana matuƙar ɓata min rai sosai da sosai. Sannan kuma yana da kyau a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, domin idan har baka san yadda za ka yi marking decisional POI ba, za ka yi ta making mistake, za ka yi ta making error, domin POI ɗin da zai kasance kana marking ba komai bace ba face SMC. To, wannan bidiyon insha Allah zan yi muku bayani akan yadda za ka yi marking ɗin decisional POI, a ina decisional POI take, sannan kuma wani mataki za ka ɗauka idan ya kasance an yi mitigating ɗin decisional POI ɗinka, da kuma yadda za ka yi marking ɗin extreme POI, da kuma abin da za ka yi idan ya kasance an yi mitigating ɗin extreme order flow amma kuma ba a yi mitigating ɗin extreme order block ba. Saboda haka, idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, kada ka manta da ka danna mana alamar ƙasa, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan yana da muhimmanci sosai da sosai. Sannan kada ku manta da ku duba comment section ɗin wannan bidiyon, ku yi comment da "true SMC". Ba tare da bata lokaci ba, shiga cikin wannan bidiyon.
To, kamar yadda kowa ya sani, a nan wajen idan ku duba, kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin. Sannan bayan an sami inducement, immediately mun san da cewa idan har kasuwa ta yi breaking ɗin highest point da market ta je, hakan yana nufin mun samu valid break of structure, kamar yadda kuke gani a wannan illustration ɗin. Abin da wannan yake nuna mana shine yanzu a nan muna da valid trading range wanda ya fara daga nan zuwa inda ya kasance an ɗaukan mana inducement ɗinmu. To amma mutane da yawa suna samun matsala wajen marking ɗin POI ɗin da za su yi amfani da shi, wanda shine dalilin da ya saka zan yi wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani, kafin ma mu fara yin bayani akan POIs, yana da kyau ma a ce ka san POI ko guda nawa muke yin amfani da su a cikin SMC. So kamar yadda kuke gani, muna yin amfani da POI guda huɗu ne a cikin SMC. Muna yin amfani da inducement sweep, bi ma'ana idan kasuwa ta yi sweeping inducement, sannan muna yin amfani da engineering liquidity sweep, sannan kuma decisional POI, da kuma zai iya kasancewa order flow, zai iya kasancewa order block. Bi ma'ana wannan decisional POI ɗin zai iya kasancewa order flow, sannan kuma zai iya kasancewa order block, duk wanda yake available. Sannan kuma muna da extreme POI, shi ma zai iya kasancewa order flow, sannan kuma zai iya kasancewa order block. So kamar yadda kuke gani, kuma kamar yadda kowa ya sani, recently formed valid pullback shine zai kasance inducement ɗinmu, ko ba haka ba? So idan kuka duba yanzu a nan wajejen, wannan shine zai kasance mana inducement kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan wajejen immediately kasuwa tana ɗaukar wannan inducement ɗin, kasuwa tana yin formation kamar haka. Misali, yanzu kasuwa ta zo ta yi breaking inducement, ka san da cewar wannan level ɗin ya zama shine zai kasance mana next valid kuma break of structure ɗin. Bi ma'ana idan kasuwa ta dawo daga nan wajejen ba tare da ta yi mitigating ɗin komai ba ma, ta dawo ta yi breaking ɗin nan wajejen, muna da valid break of structure a current time frame ɗin da kake yin trading. To abu na farko da zaka fara yi shine, bayan kasuwa ta ɗauki inducement, ina ne zai kasance mana decisional order block ɗinmu, bi ma'ana decisional POI ɗinmu? So a nan wajejen yana da kyau ka san ma definition ɗin decisional order flow ko kuma decisional order block. Wannan duk abu ɗaya ne. So kamar yadda kuke gani, decisional order block is the valid unmitigated order flow that caused the break of structure. Bi ma'ana decisional POI ɗinmu shine valid unmitigated order flow wacce ta kasance ita ce ta yi causing ɗin valid break of structure. Yanzu idan ku duba a nan wajejen nan da kasuwar nan take tafiya, tana ta making higher high, higher low. Wani higher high da kuma higher low ne kasuwa ta yi creating na ƙarshe? Wani valid pullback ne kasuwa ta yi creating na ƙarshe kafin a samu wannan valid break of structure ɗin? So definitely idan haka kalla, zaka ce wannan shine zai kasance mana last break of structure kafin kasuwa ta zo ta yi mana me? Kafin kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin wannan structure ɗin. Saboda haka definitely wannan shine zai kasance mana decisional order flow ɗinmu, daga nan wajejen zuwa nan wajejen. Dama kamar yadda kowa ya sani, order flow shine misali idan kasuwa tana tafiya in a downtrend, shine recently, shine last selling momentum before the buy move. Saboda haka wannan selling momentum ɗin da kasuwar nan ta yi kafin ta zo ta yi breaking ɗin wannan structure ɗin, a nan ne muke da order flow kamar yadda kuke gani. A ina ne muke da order block? Yanzu misali, definitely a nan wajejen, tunda order flow ne, zai iya kasancewa a nan ku ga muna da order block kamar yadda kuke gani, for instance yanzu a nan. Sannan kuma a daidai daga nan sama ma maybe sai kaga ka samu muna da wani order block ɗin, tunda a cikin order flow za ka iya samun order block sama da guda biyu, ya danganta da abin da kasuwa ta yi presenting a lokacin da kake yin trading. To yaya za ka yi kenan a nan wajejen kana da valid order block har guda biyu a cikin decisional order flow ɗinka? To a nan wajejen shine ka fahimci ma menene definition na decisional order block. Decisional order block is the order block that caused the BOS and mostly inside the break of structure. Bi ma'ana decisional order block ita ce order block ɗin da ta yi causing break of structure, kuma mostly tana cikin decisional order flow ne. So a nan wajen idan kuka duba, muna da order flow guda biyu, muna da order block guda biyu a cikin valid order flow ɗinmu. Muna da wannan, sannan kuma muna da wannan ta ƙarshe ɗin.
To tsakanin wannan ta farko ɗin da kuma wannan ta ƙarshe ɗin, wacce ce ta causing break of structure? So definitely zaka ce wannan ita ce ta causing break of structure. Saboda haka yanzu wannan ita ce decisional order flow ɗinmu. Sannan kuma wannan ba komai bane ba face SMT. Za mu yi marking ɗin shi ne a matsayin SMT. Is nothing, kawai wannan weak zone ne wanda suke bada trapping. Amma kuma decisional order block ɗinmu, wannan shine decisional order block ɗinmu. Sai dai idan ya kasance an yi mitigation ɗin wannan decisional order block ɗin, shine za mu yi amfani da wannan na ƙasan. Amma muddin ya kasance wannan decisional order block ɗin ba a yi mitigating ɗin shi ba, to fa kada ka ɗauki na ƙarshe. Sannan kuma wannan shine zai kasance decisional order flow ɗinmu, abin da ya causing ɗin break of structure. So kamar yadda kuke gani, bayan mun marking ɗin valid decisional order flow, abu na gaba da zamu yi shine zamu yi marking ɗin extreme POI ɗinmu. So shi kuma menene extreme POI? Kamar yadda kuke gani, shi kuma extreme order flow is the last, okay, sorry, extreme POI is the last unmitigated order flow at the dealing range, is the last unmitigated order flow at the dealing range. Bi ma'ana, extreme order flow shine last unmitigated order flow at the dealing range. Menene dealing range? Misali sa nan wajejen, daga ina trading range ɗin ya fara? Trading range ɗin ya fara ne daga daidai nan wajejen ku. Saboda haka daga daidai nan wajejen shine inda trading range ɗin ya fara zuwa daidai nan saman inda aka ɗauki wannan inducement ɗin. Kun ga menene yanzu a nan wajejen, ina ne inda muke da, kun ga me, nan shine ai trading range ɗin mu ko? To ina ne last, ina ne inda wannan dealing range ɗin ya fara? Daga ina wannan trading range ɗin ya fara? Kun ga me, trading range ɗin ya fara ne daga nan wajejen ko? Saboda haka a nan ne inda za mu yi marking ɗin decisional order flow ɗin mu. To sorry, a nan ne inda za mu yi marking ɗin extreme order flow ɗin mu. To ta yaya ne za ka yi marking ɗin extreme order flow ɗin nan? Abin da za ka yi shine za ka fara ne daga inda kasuwa ta tike, sannan kuma ka zo ka yi marking ɗin wannan a matsayin extreme order flow ɗinka, ko kuma menene abin da za ka yi? Abin da za ka yi shine za ka kalli complete retracement ɗin da kasuwar nan ta yi creating. Kamar yadda kuka sani, kuma kamar yadda kowa ya sani a SMC, yanzu misali a nan wajen ai gabaki ɗaya move ɗaya ne ko? Tunda shine move ɗin da ya ɗauki wannan inducement ɗin, ko ba haka ba? Sannan kuma kasuwa ta zo ta yi haka. Saboda haka tun daga nan wajejen da kasuwa ta fara retracement ɗin, daga nan ne za ka fara dubawa ka ga daga nan wajejen, daga nan, daga daidai wannan wajejen da kuke gani zuwa inda kasuwan nan ta fara juyawa ta koma uptrend. Kun ga shine zai kasance menene? A last selling momentum ɗin before the buy move ko? Saboda haka a cikin sai ka duba ka ga wani order flow kasuwa ta yi creating na ƙarshe kafin ta juya ta koma downtrend, kafin ta juya ta koma uptrend. Kun ga wannan ai selling momentum ne, wannan ɗan ƙaramin downtrend ɗin ne. Saboda haka anan zaka duba ka gani wanne ne ta yi creating na ƙarshe. So definitely kun san da cewa yanzu misali a nan wajejen da kasuwan nan ta taho haka, so za mu ce a wannan daga daidai nan wajejen, wannan last selling momentum ɗin before the buy move, kamar yadda kuke gani, shine zai kasance mana extreme order flow ɗinmu, domin shine abin da kasuwa ta yi creating na ƙarshe kafin ta koma ta cigaba da tafiya har ya kasance ta yi breaking ɗin structure. Saboda haka bayan mun yi marking ɗin extreme order flow ɗinmu, menene kuma abu na gaba da zamu yi marking? Shine extreme order block ɗinmu. Shi kuma extreme order block shine zai kasance a extreme POI. Extreme order block shi kuma is the last unmitigated order block inside the extreme order block, last unmitigated order block inside the extreme order flow. Idan muka duba yanzu, maybe a nan wajejen, tunda order flow ne, zai iya kasancewa a nan muna da POI, muna da valid order block, sannan a nan ma maybe muna da valid order block. To a nan wajejen, wannan na farko ɗin da kuke gani, wannan na farko ɗin da kasuwa ta yi creating ba komai bane face SMT. Wannan order block ɗin ta ƙarshe ita ce extreme order block ɗinka. Dole da ita za ka yi amfani, kada ka ce za ka yi amfani da wannan ta farkon, domin wannan extreme POI ne. Sannan kuma a nan wajejen as well, kamar yadda kowa ya sani, wannan shine zai kasance mana engineering liquidity. So kamar yadda kuke gani, menene abin da za ka yi idan kasuwa ta yi maka presenting structure kamar haka? Bi ma'ana kasuwa bata dawo ta ɗauki inducement ba a daidai nan wajejen. Menene abin da za ka yi a nan wajejen? Abin da za ka zo ka yi, definitely za ka yi marking ɗin wannan wajejen a matsayin inducement ɗinka. Kamar yadda kowa ya sani, is recently formed valid pullback. Sannan kuma a ƙasan inducement ɗin nan muna da wannan valid POI ɗin, kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen, ina ne inda decisional order flow ɗinmu zai kasance? Ina ne inda zai zama muna da valid decisional order flow? Kamar yadda kuke gani, so yana da kyau ka haddace wannan definition ɗin da na bada. Decisional order flow ko kuma decisional POI is the valid unmitigated order flow that caused the break of structure. To a nan wajen aka ce decisional order flow is the valid unmitigated POI order flow that caused the break of structure. That what? That caused the break of structure. Saboda haka idan har ita ce order flow ɗin da ta yi causing ɗin break of structure, so definitely wannan ita kaɗai ce order flow ɗin da ta yi causing na break of structure, kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu wannan order flow ɗin da take nan, duk da ya kasance cewar wannan order flow ɗin valid ce, ba komai bace ba face SMT. Saboda haka wannan ma da take nan, duk da ya kasance ita ma valid ce, ba komai bace ba face SMT. Bi ma'ana idan ya kasance market ɗin nan ta zo ta yi breaking na wannan inducement ɗin, ba za mu nemi opportunity a nan ba. Although kaga kasuwa ta yi reacting, amma ba za mu nemi trade a nan ba, sannan ba za mu nemi trade a nan ba sai mun jira kasuwa ta zo ta yi mitigating ɗin wannan order flow ɗin. Shine inda muke da valid decisional order flow. In dai ba shi ba kuma, sai dai wannan.
Kamar yadda kuke gani guys, idan kuma ka tsinci kanka a wannan situation ɗin fa, na ce muku decisional order flow ko kuma decisional POI ita ce order flow ɗin da ta yi causing ɗin valid break of structure, ko ba haka ba? To ya zaka kenan idan ya kasance an yi mitigating ɗin wannan decisional order flow ɗin? Ya kasance misali yanzu a nan wajejen an yi mitigating ɗin wannan decisional order flow ɗin, wanne menene abin da za ka yi a daidai wannan lokacin? So abin da za ka yi a daidai wannan lokacin shine ka duba ka gani idan an yi mitigating ɗin wannan order block ɗin. Misali zai iya kasancewa iya order flow ɗin kawai aka yi mitigating, ba a yi mitigating ɗin order block ɗin ba. Saboda haka idan ba a yi mitigating ɗin order block ɗin ba, wannan order block ɗinka tana nan a matsayin decisional order block. Kawai dai baka da decisional order flow a wannan lokacin, dole sai ka jira price ya yi maka mitigating ɗin wannan decisional order block ɗin sannan za ka ɗauki trade. To amma idan ya kasance kana da haka fa, misali yanzu a daidai nan wajejen kasuwa ta yi mitigating ɗin decisional order flow, sannan kuma ta yi mitigating ɗin decisional order block ɗinka, menene abin da za ka yi? Shin za ka yi transfer ɗin wannan POI ɗin naka, wannan valid order flow ɗinka, ya koma zuwa next order flow, ko kuma menene abin da za ka yi? To a irin wannan situation ɗin, abin da za ka yi shine kawai a wannan trading range ɗin naka baka da decisional POI, domin decisional POI baya canzawa. Decisional POI ba a yin transfer ɗinsa. Decisional POI yana nan a matsayin shi na valid unmitigated order flow that caused the break of structure. Saboda haka ba za ka ɗauke shi ba daga nan kai transfer ɗin shi zuwa nan ko kai transfer ɗin shi zuwa nan. Idan an yi mitigating ɗin shi, kawai an yi mitigating ɗin, dole sai dai ka jira engineering liquidity sweep ko kuma dai extreme POI mitigation. Ko da a misali yanzu price ya dawo ya zo daga daidai nan wajejen, zai maka reacting a wannan wajejen, amma wannan is a weak zone, ba wajen shiga trading bane ba. Wannan shi kaɗai ne idan ya kasance ba a yi mitigating ɗinsa ba. Saboda haka yanzu a wannan daily range ɗin, idan muna da situation kamar haka, abin da yake mana showcasing a nan shine a daidai nan wajejen shine inda muke da POI ko kuma wannan extreme order flow ɗin namu. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan trading range ɗin yana mana showcasing ɗin cewa ba mu da valid POI domin mu shiga trade. Sannan kuma ya za ka idan ka samu kanka irin wannan situation ɗin? Kamar yadda kuke gani yanzu, wannan level ɗin da muka ɗauka a matsayin extreme POI ɗinmu, idan kuka duba yanzu an riga da an yi mitigating ɗin shi, ko ba haka ba? An riga da an yi mitigating ɗinsa. Saboda haka yanzu wannan ya zama mitigated order flow, kamar yadda wannan decisional order flow ɗin shi ma a nan mitigated ne. To menene abin da za ka yi? Wani irin mataki za ka ɗauka a irin wannan situation ɗin? So a wannan scenario ɗin, abin da za ka yi shine za ka duba ka gani. Na san wasu za su ce kamar abin da muka yi a decisional order flow, na ce a duba a gani idan ba a yi mitigating ɗin order block ɗin ba. To a nan shi ma abin da za ka yi kenan. A nan wajejen, muddin an yi mitigating ɗin decisional order flow, to fa decisional order block ɗinka ma ya tashi daga nan wajejen. Za ka duba ne gaba idan ya kasance order flow ɗinka ta gaba ba a yi mitigating ɗinta ba. Misali yanzu wannan order block ɗin ba a yi mitigating ɗin shi ba ko, saboda haka za mu yi transfer ɗin extreme POI ɗinmu kamar yadda kuke gani. Haka zalika extreme order block ɗinmu ya tashi daga daidai nan wajejen kamar yadda kuke gani, ko da akwai kuma ko da valid ne, ya tashi daga daidai nan wajejen ya dawo zuwa wannan level ɗin kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu wannan shine zai kasance mana extreme POI, kuma as well wannan shine zai kasance mana engineering liquidity, domin engineering liquidity shine pullback ɗin da ya zo kafin extreme POI. To tunda ya kasance extreme POI ɗin yana nan, hakan yana nuna mana engineering liquidity ɗin mu ma is sitting somewhere around this place. Haka zalika idan shi ma wannan ɗin an yi mitigating ɗinsa kamar haka, za ka yi transfer ɗin extreme POI ɗin ka ya tashi daga nan ya komo nan wajejen kamar yadda kuke gani. Sannan kuma extreme order block ɗinka ita ma za ta tashi daga nan ta komo zuwa daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Wannan shine abin da zaka yi, yadda zaka yi approaching ɗinsu. Sannan ya zaka yi kenan idan ya kasance kuma still da akwai wannan valid order block ɗin? To wannan order block ɗin ta zama abin da ake cewa origin order block. Wannan additional POI ne da muke amfani da shi wajen shiga trade. Instead of, kun ga anan muna da extreme POI da kuma extreme order block, wannan zai kasance mana origin order block. So kamar yadda kuke gani, abin da nake so ku fahimta a daidai nan wajen shine decisional order flow ita ce order block ɗin, ita ce valid pullback ɗin da ya causing mana break of structure. Sannan kuma extreme order flow shine zai kasance the farthest kuma unmitigated POI da ya zo at the origin of the daily range. Idan an yi mitigating ɗin extreme POI, za ka iya transfer ɗin shi zuwa gaba har zuwa inda ba a yi mitigating ɗinsa ba. That's all you need. Wannan shine abin da nake so ku fahimta. So ya zaka kenan idan ka tsinci kanka irin wannan situation ɗin? Yanzu misali a nan wajejen mun ce menene za mu fara yin marking ne tun daga daidai nan wajejen. To kun ga me, tun daga nan wajejen kun ga shine zai kasance mana extreme order flow ɗinmu kamar yadda kuke gani, kuma an riga da an yi mitigating ɗinsa. Saboda haka a wannan trade ɗin ba mu da extreme order flow, sai dai mu yi amfani da extreme order block. So kamar yadda kuke gani yanzu, kamar yadda kowa ya sani, so zan nuna mana yadda za mu ɗan yi marking ɗinsu on chart. Wannan shine zai kasance mana minor inducement kamar yadda kuke gani. Sannan bayan minor inducement, wannan shine zai kasance mana change of character. Sannan clearly a nan mun samu valid change of character kamar yadda kuke gani. Bayan samun valid change of character, menene abu na gaba da zamu yi? Abu na gaba da zamu yi shine zamu zo mu yi marking ɗin next valid inducement ɗin, wanda gashi nan in kuka duba a nan kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin ko. Bayan ɗaukar wannan inducement ɗin, abu na gaba da zamu yi shi marking shine order flow, a decisional POI ɗinmu. Wannan shine zai kasance mana decisional POI. Menene abin da ya saka ya zama decisional POI? Shi saboda shine last pullback ɗin da ya causing mana break of structure. Idan ku duba, tunda market ɗin ta taho haka, ba a creating ɗin wani pullback ba bayan shi. Saboda haka, kamar yadda kuke gani a nan ma, gashi nan kasuwa ta yi reacting. Bayan nan kuma wannan move ɗin da kuke gani shine zai kasance mana extreme POI kamar yadda kuke gani, kuma an riga da an yi mitigating ɗin wannan extreme POI ɗin idan ku duba wannan move ɗin. Saboda haka za mu yi transfer ɗin wannan extreme POI ɗin zuwa daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani, zuwa nan. Idan ku duba yanzu, shi ma gashi nan kasuwa ta yi disrespecting ɗin shi. To amma kamar yadda na faɗa muku, idan ya kasance kasuwa an yi mitigating ɗin order flow na farko, ka yi transfer ɗin wannan order flow ɗin na extreme, akwai abin da ake cewa origin order block. Idan ku duba, shi origin order block ɗin ba a yi mitigating ɗinsa ba. Saboda haka za mu yi amfani da shi a matsayin POI ɗinmu idan extreme POI ɗinmu ya gaza. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, kasuwa ta yi respecting ɗin wannan origin order block ɗin, sannan kuma yanzu ga market nan ta yi dropping. So bayan market ta yi dropping, I don't think daga nan wajejen muna da wani abin da za mu yi marking, domin gaba ɗaya kasuwa ba ta ɗauki inducement ba sai a daidai nan wajejen. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen da market ta taho, kasuwa ta ɗaukan mana inducement. Bayan an ɗaukan mana inducement, menene abu na gaba da za mu yi marking? Abu na gaba da za mu yi marking shine za mu zo mu yi marking ɗin POIs ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sannan ta ina za mu fara? Wannan shine zai kasance wannan buying momentum ɗin. Hakan yana nufin wannan move ɗin da kuke gani daga daidai nan wajejen haka, daga daidai nan zuwa nan, shine zai kasance mana decisional order flow ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu a wannan trading range ɗin yanzu, for example, da kuke gani yanzu a daidai wannan move ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, wannan shine zai kasance mana order flow, shine zai kasance mana decisional order flow ɗinmu, kuma an yi mitigating ɗinsa. So tunda an yi mitigating ɗinsa a nan wajejen, wannan shine zai kasance mana decisional order block, tunda kafin shi babu wani. Saboda haka idan ku duba a nan wajen kuma, kasuwa ta yi respecting ɗin wannan decisional order block ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Kasuwa ta yi respecting ɗin shi, as you can see, sannan kuma kasuwa ta je kai tsaye ta yi mana breaking structure. Saboda haka yanzu a nan wajejen, as you all know, mun samu valid trading range wanda ya fara daga wannan high ɗin zuwa inda aka ɗaukan mana next inducement. So menene abu na gaba da zamu yi? Abu na gaba da zamu yi shine zamu yi marking ɗin next inducement liquidity ɗinmu, wanda wannan level ɗin shine zai kasance mana next inducement liquidity ɗinmu. A lot of you guys za su zo su yi marking ɗin wannan wajen na farko. Bari in muku showcasing ɗin shi. Wannan wajen na farko, amma wannan ba shi bane ba, domin internal ne kamar yadda kuke gani. A sorry, ba internal bane ba. So tunda ba internal bane ba, za mu zo mu dawo da shi ya komo zuwa nan wajen. Bayan marking ɗin decisional order block, a decisional order flow, abu na gaba da za mu yi marking shine zai kasance mana decisional order flow, tunda mun yi marking ɗin inducement ko kuma an ɗauki inducement. So kun ga me? Wannan shine zai kasance mana decisional order flow, domin shine ya causing ɗin break of structure. To amma a nan wajejen ya zama SMT. Menene abin da yasa? Saboda ya zo ne kafin inducement, a saman sa inducement ɗin yake kamar yadda kuke gani. Idan ku duba, gashi nan kasuwa ma sai ta reacting a wajen, sannan kuma kasuwa ta failing saboda invalid ne. Dole sai kasuwa ta fara ɗaukar inducement kamar yadda kuke gani. So bayan shi, menene abin da za mu yi marking? Abin da za mu yi marking a nan next shine zai kasance mana extreme order flow. Sannan kuma extreme order flow ɗin ya fara ne daga nan wajejen zuwa nan wajejen kamar yadda kuke gani. So hakan yana nufin muna da lack of POI a wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan wajejen sai dai mu yi amfani da order block, wanda wannan shine order block ɗinmu, and you can see kasuwa ta yi respecting ɗin wannan order block ɗin kamar yadda kuke gani. Kasuwan ta yi dropping, ta ba mu valid break of structure, as you can see, guys. So after that, abu na gaba da zamu yi shine zamu zo mu yi marking ɗin next valid inducement. Idan muka duba a nan wajejen, wannan shine zai kasance mana next inducement ɗinmu, gashi nan. Kuma idan kasuwa ta ɗauke shi, ina ne zai kasance mana? Wani POI aka samu kafin break of structure? Wannan definitely shine zai kasance valid POI ɗin da aka samu, valid pullback ɗin da aka samu kafin break of structure. Kamar yadda kuke gani, ana yin creating ɗin shi aka yi breaking structure. Saboda haka shine zai kasance mana decisional order block, decisional POI ɗinmu. Sannan wannan shine zai kasance mana break of structure. Sannan as you all know, trading range mu ya fara ne daga daidai nan wajejen. Wannan shine zai kasance mana change of character kamar yadda kuke gani. Sannan wannan ya zama change of character. Extreme order flow ɗin ya fara ne daga nan wajejen zuwa nan. Sannan in kuka duba a nan, an riga da an yi mitigating ɗin wannan extreme order flow ɗin. Decisional order flow ta yi mana mitigating ɗinsa. Saboda haka yanzu ba mu da extreme order flow, amma kuma muna da extreme order block. Idan ku duba, za mu iya transfer ɗin shi zuwa nan candle ɗin kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan wajejen za mu iya ɗaukar trade ɗinmu in any place kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Gashi nan kasuwa ta ɗan yi respecting ɗin, I think, wannan ɗin kamar yadda kuke gani, amma dai price ba shi da expecting ɗin dawowa. Mun samu change of character. To wannan shine yadda za ka yi marking ɗin POIs ɗinka. Allah ya bada sa'a kuma Allah ya sa mu dace.